Amince miki, kin yi ha'inci, kin yi alkawari kin saba, sannan yayin zance kin yi ƙarya.
A tsaye fegin gumurzu ga kura ta ci tako don hucin ɗamarar taka bajinta har ma bugun kafa take.
Kar ka zama ɗaya daga cikin irin mutanen nan da za su ɗaura mini jakar tsaba.
Ko kuma ke kike nema ki ɗaura kanki jakar tsaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban aikata maka wani laifin da bashi da dalili ba.
Ba zan aibata ki da bakina ba, amma ki sani daga yau na yanta zuciyata daga yi miki bauta.
UK Entertainment suka zo da sabo don ku kalli sabo, domin sabo ya ba da bajintar fita a gani. Sabon ne, sabon wasan kwaikwayo mai taken Kara da Kiyashi.
Kin kuwa san halin da kika jefa mu a ciki sakamakon gaya wa Alhaji Baba?
Saboda tsirar da mu daga cikin halin da muke ƙoƙarin tsintan kanmu a ciki wanda kuke neman jefa mu a ciki.
Kara da Kiyashi, wanda ya ba da umarninsa Aminu Saira.
Wani ƙato ne yake zuwa gidan nan?
Duk dangina za su riƙa kallona kamar mijina ya kore ni saboda ina bin maza a waje.
Kara da Kiyashi. Kara da
Kara da kiyashi, jaye jaye mai sanya jidali, ijiya na zuba da hawaye, zuciya tana ban kwana.
Kara da kiyashi, jaye jaye mai sanya jidali, ijiya na zuba da hawaye, zuciya tana ban kwana.
Kara da Kiyashi. Mataimakin mai ba da umarnin shirin Yasin Awwal. Umar Kofar Mazugal shine ya shiryo muku wannan shiri mai tsari wanda ya ɗau nauyinsa Nura Umar Manaja. Ga labari na cikin gidan iyalai, don kallon cikin gidan iyalai, kallon ku shine gane tsantsar bayanai irin na takun fita. Kara da Kiyashi.
Kuma ke ce baki da mutuncin, sannan baki da ganewa.
Ka manta yadda na ɗauko ka a cikin tsimma? Ka manta cewa har yanzu a cikin rufin asiri na kake? Har yanzu arziki na kake ci, kake sha, kake yin komai na rayuwarka.
Matsalar ku kenan, ku mata. Duk kyautatawa da ta shiga tsakaninku da mutum, wataran sai kun mai gori. Tiyar da kyautatawa irin na ya mace.
Kara da Kiyashi. Kara da Kiyashi. Kara da Kiyashi. Fafutukar nema harkar marasa tausayi kan cutarwa sai rinsa idan ganin irinsa. Ashe da tashin hayaki mai zuga zigin tsiduhu, uwa da ɗiyarta.
Kyauta ta Allah ce ga nawa na samu, idan na kalle ka sai in tuno da mahaifinka ɗan lele. Tausayinka yasa na zubar da hawaye na ɗan lele. Da maraicinka ina tuno da bakar rana ɗan lele. Wannan rana ba ta fita a tunanina ɗan lele. Ni da abbanka ranar da mun kai ban kwana ɗan lele. Fatan da nake ka zama du'a'i gun abbanka ɗan lele.
Uwa da ɗiyarta.
Billahi lazi ina tabbatar miki akan kuɗin nan zan iya aikata ko menene.
Ƙarya kake, na fi ƙarfinka.
Yau wace mace ce mijinta zai shigo da irin waɗannan kuɗi maƙudan kuɗi cikin gida? A ce baki ba. Me amfani?
Hussaini Ali Productions su ne kamfanin da suke gabatar muku da sabon shirin.
Wannan shi yake tabbatar da cewa kai tsohon kwarto ne.
Shi ne shirin da labari ya cuɗa kamar hautsini kallon yanayin wannan magidanci kan rayuwa.
Kana so ka ce mai yau iya abin da ka samo kenan?
Idan cikin nan ya tsaya, duk abin da na mallaka zan raba gida biyu, baki rabi.
Ba na so ki saka masa jiki, kin san namiji.
Ke Saude.
Ka daina ce min Saude, suna na Saude.
Fita da aikin yi a gare su shine farar addu'a da ba da tarbiyya mai haske ta musulunci.
Yana ɗauke da gumin wahalar nema kan rayuwarsu da nisan tafiya. Ashe kan baki ya rufe hawaye ne zai ta kwarara. Ta wace irin hanyar to? Me faruwa a filla-fillan bayani? Nemo shirin za ku yi don kallo a cikinsa.
Alhaji, fitsari kana fuska.
Ba ban ɗaki ba ne.
Shirin Uwa da Ɗiyarta, ta ina ne duban matsayin uwar da ɗiyarta?
Nan wajen za ki haihu. In kashe abin da kika haifa a gabanki, sannan in kashe ki.
Za ka kwanta inda nake bacci har tsawon kwana 30 ba tare da na nemi wani kuɗi a gare ka ba.
Eh?
Idan ka yi haka, ka ci amana da Allah ba zai taɓa barin ka ba.
Alhaji ba duka mu zuwa wuya Alhaji.
Gashi daban tausayi akan jaririn karuwa na keta kururuwa. Me matsayin waɗannan a nan? Sannan menene ƙarshen wannan tsanani? Wanda ya yi shirin ya shiryo muku shi, Hayatuddin Yakubu. Fitar tsarin sadaki-daki don kallon ku da morewa daga mai umarni na shirin Husaini Ali Muhammad. Uwa da Ɗiyarta.
It's good. Good, that is my village. It's good.
Waziri, abin da za kaga yaran nan da kake gani, kafircin da suke aikatawa, idan muka je kai kutun kutun kar ka yadda, saboda ni na ki jinin a zauna lafiya, ba na ƙaunar zaman lafiya. Na fi son kullum mu ci gonar wani, mu ci gidan wani.
Yaran nan ba shi makora Musa ba ne?
A'a, Musa ne, Musa ne ije iko wata sana'a banza.
Bodyguard, ina so ka gane. Kuma with my friend, you hear me what I'm saying?
Yes, I'm hearing you.
To saboda haka da abin da muke buƙata wanda zai kawo mana ci gaba shi za mu.
Kai Musa! Musa!
No, what are you talking rubbish?
Waziri, ga masa.
Wani waziri ka gaya mai mana? Ha? Tsoron sa kake? Kai! Kai barin gaya maka, ba za yi da ka daga kauye kai wanka ka zo kauye nan ka ce za ka zo ka koyo kafirci ba.
Shikenan.
Kai ka daɗe. Jibi yadda ya kawo Yahudawa na mulki na mallaka tsiya.
Forget about them.
To wallahi sai ka tattara ka bagar.
Musa, Wannan dakarun da ka kawo Yahudawan ka tattara su kuma garin nan.
wallahi sai ka bagar.
No, so my name is Timaya.
Ni ba zan iya Kancin naka ba.
Timaya? Da abin da kake so zaka ka samu ci gaba, sai ka ga munafiki, sai ka ga munafuka, sai ka ga masharranci, sai ka ga masharranta. Akwai bindiga a jikinka?
Bullet 9 ne a ciki.
Shikenan. Shikenan, kai takin kwaba.
Kai yaran nan magana su tafi gari.
Kai ya kamata ka gaya musu saboda kai ne mai gari, kai kake da gari, kake da tashan gari, kake da samari, kake da matasa. Wallahi tallahi duk wanda ya zauna lafiya ya so. Yaron nan dan arziki ne, ni ba zan kore shi ba. Bin
Let's go together.
A mai gari, kar kai magana. Kar kai magana mai gari. Yalla bai.
Yanzu ai yanzu saurara maka. Kai waziri.
Allah ya baka.
Na fuskanci baya baya kake da hukuncin da za mu yi. Wa'annan sun fi ƙarfin ka ne?
Da suka ce bin da ka karasa diga da ke kai baka san me suke nufi ba. Me haka wanda yake tashin mutum daga aiki. Kaga zuwan yaran nan sanadiyar su yanzu zawarawa ma sun daina zama, fita suke yi. Jiya ma haka muka yi asarar kuɗin zawara wannan, to wallahi wallahi yau ba za mu yi asarar kuɗin zawara ba.
Hadiza, alalan yana da daɗi ko? Hadiza, alalan da daɗi. Hadiza, ah, ke, Hadiza menene haka? Ah, me yake faruwa? Ke kin ji yarinya, menene? Ba za ki ci alalan ba ne? Ki gaya min me yake faruwa, ina miki magana kina jina.
Wallahi Umma ba laifinsa ba ne ba, laifina ne, ni na sa shi ya sake ni Umma.
A tunanin duk tunanin nasa da kike ya je ya dawo da kai kamar na mace, kwara na wata macen ma. To ki daman ke ba shakka ga magana ta fito. Ashe gaskiya babanki yake faɗa. Yar baba da Allah inna da baba.
Iyayen shaida da ni Umma, na gaji da zaman gidan nan.
A'a, baki gaji da shi ba wallahi. Ai zama yanzu kika fara inda a cikin gidan nan ne.
Yanzu kika fara abin duk da ya rarumo ya kawo mu ci. An na gama abin da nake in zo mu zauna mai fira da ke mu baki ki ciki koshi. Yar baba. Ha, yarinya yar baba, yar inna da baba? A'a, mai zaman mu. Mai zaman mu wallahi. Gani gaki. To wai mu je mu ce masa me? Ke yanzu ba abin kunya ba ne a wannan karkarar mu je mu ce da mijin ke da ya mai da ke? Ai abin da ya kai ki kika ce ya sake ki, shi zai koma ki nemo shi da kanki ki ce da mai da ke. Amma ni da mahaifinki mu fito da wannan magana mu faɗa a wannan garin, ai abin kunya ne. Abin kunya ne. Mu je muna bin mu gindin mijinki muna cewa ya zo ya dawo da ke. Ai zama zaki yar baba. Zauna za a yi miki komai. Komai za ki ganya a dira, kin ji? Ba dai zaman wurin mu kike so ba, to zo ki zauna. Ni mu zauna da ke mai firan uban ki ya shigo ki tsuguna ki gaishe shi. Kin bar ladan.
Mai gida?
Na'am.
Kun ka gaisa da Musa?
Musa?
Eh, ai ya dawo.
Musa?
Musa ya dawo, Allah ya dawo mana da shi.
Amma Musan ya dawo hannun wankan juma'a zan tafi masallaci bai zo ya gaishe ni ba.
Tunda Allah dai ya kawo mana shi, kar ka ce komai. Bari in kirawo shi. Musa!
Musa ya dawo?
Musa!
No, I am coming.
Musa!
I say, don't call me with Musa.
To!
Mom, I am coming. I'm on the way. Good man. I'm a shit man. Okay? Good. Good.
Wannan gashin da kanka menene wannan?
Wannan shine kuɗi. Da abin da na samu da kuma kalar da ake mun a duniya, wannan gashin ake dubawa. Ya ci kuɗaɗe, ya ci daloli miliyoyi wannan kan.
Musa, wannan gashin ba za ka wuce a kanka ba.
No, no. Don't call me with Musa. My name is Timaya. This is my real name.
Wato shi yasa na shigo na raka gona, na shigo gida na ga mutane garka garka ƙofar gidan nan.
Bodyguard ɗina ne.
Masu kare lafiya.
Masu kare lafiya ta ne.
Masu kare lafiyarsa ne. Mai gida, abin da nake so da kai, tunda dai Allah ya dawo mana da shi lafiya. A nitsa za a ce ya bar wannan gashi, amma yanzu in ka ce ya bar gashi kuma aka tunzura shi ya kuma tafiya fa. Ka bar shi kawai, ni zan san yadda zai yi ya cire wannan gashi.
Ai shikenan.
Mai gida.
Ai shikenan.
Ba wani abu. Allah ya ƙara.
To za ta masallaci. Za ta masallaci.
Turanci ya koya, ƙarshen ta matan karatu ya yi.
I like you, I like your style, my mom. I like your style, man.
Ni mama.
I like you, mama, man, shit, man, there was man.
Eh, kai ɗana ne.
Let me go and sleep. Kuma, but I will try to teach you how can speak in English.
To shi ke.
Okay.
To gashi, da mu na tsine masa ya zama haka ga
Wace ka ce na kusa yin farfar na manta wallahi. Na manta.
Kai wani zubin yadda ka san tafki haka kake.
Kamar ya?
Salan ka ce matarsa da ka sani yar fara fara kuma dan tanda tanda da lashe lashen da kake kewayawa cikin dare ka in ba sa nan.
Na fa manta.
Ka so ka faɗa ka yanki duro da zai zo mu mutuncin rawani izube a gurin mu da manga.
Wallahi tallahi. Yanzu ka san fa kai ka ba da shawara akan wannan yaron Timaya. Isa na ce ka zo sai maka bayani. Kai za ka san da za ka.
Ai na san dalilin da ya haɗa ni.
Tunkari yaron nan.
Na san dalilin da ya sa ma ka haɗa ni da su dama.
Nan zaka ga aljihunan nasu bindiga ce. Babu ina jin daɗin shagalin duniya, ina jin daɗin mulki na bai shi ba.
Kware kuwa, kware kuwa, Allah na tuba mai gari. Yadda ka hana matan aure sakat a gidajensu.
Muka hana dai.
Ka hana dai, haka za yara 'yan ƙwalloli da suke abinci.
Muka hana dai. Muka hana dai. Muka hana dai. Duk ba kai kullum ɗaya ba, kai ne fa ɗan iskan.
To na ci ni da ɗan iskar uba.
Ni ne Timaya, nan da sakan zan da tsaya.
Oh,
Ina shi ajanda, sama da barki bari bajinda, da mata sai ku yi saranda, ni na da kuɗi na baka.
Ai daman ka san tun da na zo ban zauna ba. Bana nan bana can, bana can bana nan, ina nan ina can. Ina ta yunkurin haɗo kayan albat ɗin nan. Wallahi tallahi baba.
Ka shigo da shegantaka cikin garin nan. Yanzu da mana ita shegantakar. To wannan abun da yake kanka ba za ka shiga gidana ba sai dai ka shirye shi.
Yanzu rayuwar duniya da yadda kake zaman lafiya da mutane ka kyautata, ka tausaya sai ban haɗa ka da iyayenka. Wannan kan fa baba nan kuɗi yake, a nan jari yake, a nan kadara take, a nan dukiya take, a nan fa basira take.
Komai ana zuwa ana gaya mu. Ka zo za ka lalata ƴaƴan mutane a gari.
To zan gyara, in Allah da zan gyara.
Abun baƙin ciki, abun mamaki. To a gidanka na sunna, a gidanka na sunna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka ɗauki su ƙarci.
A kai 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 kai, ba ƙarti bane fa, masu gadi na ne baba. Ai masu kula da ni ne. Wallahi kai yadda kai wani yunkuri sai ka ji kirb sun masu kula da ni, masu gadi na. Ai da kai wani yunkuri sai ka ji kabas sun kaɗe. Masu kula, ai masu kula da ni ne. Ai da kai wani yunkuri ta kuɗe sai ka ji kaf sun ɓarar da.
Okay.
Saboda haka irin su kasuwar Kurmi, irin su Agadasawa, ƙwarai kuwa.
Irin kasuwanni da muke samu, kamar kaga irin kasuwar Kurmi, irin su Agadasawa, irin su Darma, ƙarshe kuma ƙarshen kasuwa inda boda take shine Yola. Yeah.
Yola, kaga manyan kasuwanni ne na duniya.
Yes.
In ka mirgina sai ka shiga singa in kana da buƙatar siga.
I know, I know. Yes.
Kaga akwai singa, akwai sabon gari.
Me ya haɗa siga da album?
Eh?
Yawancin studios ɗin suna kwanar Ganduje.
Good and fine. Saboda haka in ka kula za ka ga muna da manyan koguna.
Ya zan zo business ka dinga min ɓacin rai?
Ai abin da ya sa bana dariya saboda bana son a raina mai gida.
Shi ne sa na ɗauko daidai ni mai faɗin rai.
Allah ɗan ƙulƙul da ɗan ƙundalu.
Eh. Eh, muna ce masa gajere kusar yaki.
Allah sarki. Mu kuma da Hausa muna ce masa ɗan duƙuyo. Ɗan
Yeah, new name. Hello.
good. Ɗan duƙuyo kake yin dariya saboda albatin mu ya samu kasuwa.
Congratulations, Dandakuyo. Congrats. Yes. Yes.
Ɗan duƙuyo, I like your style. Kake yin dariya saboda albatin mu ya samu kasuwa ya samu karbuwa.
Yes.
Dole za mu samu hotonka mu sashi a jikin jaket ɗinmu saboda samun kasuwar ƙasar Turai.
Gaskiya ne ɗan da. Yes.
To kake yin murmushi.
So abin da nake so da kai, wani studio ka fi yin mu'amala da su, saboda na ji idan irin beat ɗina ne, to zan iya lissafa ma yara na masu yi min kiɗa.
Good. Ina aiki da wato Aliji ta Studio, Bello Vocal Studio,
Yes. It's my boy.
wato kuma Muhammad Nagudu Studio,
It's my boy.
Adam A. Zango Studio Prince,
It's my junior boy.
and then Aminu Mai Dawayya.
Okay.
Sai Kalmatako muna ɗan taɓawa.
It's my dean office.
Shin ba ka aiki da Son Kowa Studio?
San Kowa Studio last ma mun ɗan taɓa aiki a ciki.
Yes. Suna ana ba a samun iska?
Ba a samun iska.
Okay.
Suna tace kiɗan kuma suna saka kalanguna yadda ya kamata.
Mafi yawanci nakan yi aiki da Nasibi Musical Studio ni ɗin.
Su abin da nake so.
Kuma muna son maga kowane actor yana ɗan bin hanya irin Zurot.
Good zero.
Ai san Zurot tana da kyau. Muna son maga muna shooting a ciki.
It's alright, it's alright.
It's okay.
Kuma mutane suna yabawa da irin abin da suke yi.
This bit is like ban je makaranta ba.
Sunansa da Hausa muna cewa da wannan magudanar ruwa da Hausa muna ce mata kogi.
Okay.
Eh, kuma ƙware kuwa.
So this is Kogi.
Kuma an kashe ka ciki ka daɗe ba ganka ba muna ce masa nutso.
Okay.
Nutso.
I know, I know, I know.
Nutso. Kuma wancan wanda ake tsoro masa tuluna da jarkoki zo ya ɗauki ruwa sunansa jaki. Ita macen kuma sunanta jaka.
Okay. Okay, donkey the donkey, huh?
Eh, donkey with donka.
Donkey with the donkey.
Good and fine.
Thank you.
Donkey and the donkey.
The donkey. Yeah. I like this man.
I like your style.
I like this man.
I like your style.
I like this man.
Saboda haka yanzu abin da ya kamata tunda ka riga ka shigo ƙauye, to sai dai ka rinƙa yin haƙuri da abin da ka gani.
Eh. No, no problem, no problem.
Sakamakon nan ba mu da manya-manyan restaurant da za ka karɓa abinci.
No problem, no problem. Me, Kanis from Del.
Good. Allah sarki, Dal, I know Dal.
Del. Yes.
Eh, Dal babban ƙasa ce a cikin duniya.
Eh.
A tunda ba mu da manya-manyan restaurant a nan kusa, mu je gurin mati mai rake sa karɓa mai rake.
Okay. Oh yeah, it's okay, sugar cane.
Good, good, good.
I like sugar cane.
Mu je wajen mati mai rake sa karɓa mai rake.
Okay.
Shi ne zance asali zancen nan ni ne na gano rataitai. Sun ce barka shi ne suke so su mai mai. Shi ne suke ta yi kome, su ce suna ta yi kome. Sun ce I love you da shi ye, na ce love love dangi ye. Chai! Yi salati dubu dubu, chai! Da mu da yibu yibu, mu nutsu mu bari muzu muzu yan wasu kuje ku yi cuku cuku. Mama na sai da ya bani rogo. Mama na sai da taban agogo. Chai! Bismillah zan ce, na yi muku bismillah zan ce. Bismillah zan faɗi sala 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 bismillah zan ce. Zan yi waƙan waƙe ummi yo. Sai a kira mini Salma baby yo. Shi ne zance ni ne Ni jama'a sun san Timaya, baba har mama har ina har kakani sun ce ni ne Timaya. Inna da ummi san kuɗi ho, san kuɗi, san kuɗi, san kuɗi ho, dangi na sun riki san kuɗi ho, san kuɗi, san kuɗi, lo talo, ni da aboki mun kawo salo. Yeah. Oh, bismillah zan ce, na yi muku bismillah zan ce, bismillah zan faɗi sal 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 sal, bismillah zan ce. Zan yi waƙan waƙe ummi oh. Sai a kira mini Salma baby oh. Samina, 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 Samina na jata producers na gama ji da tumbi. Samina na jata directors na ga SI da carbi. Shi ma ya buɗe hanya, shi ma ya buɗe hanya, shi ma ya buɗe hanya, tintini tintini ya buɗe hanya. Tariji tariji na yi tununu, na yi kiki kiki, na yi kaka kiki kiki tununu, na yi kiki kiki kaka kaka kiki, sai na ga shi wilaya shi ne, wilaya shi wilaya shi ne. Tunda da ya riki manzo ya dace. Bismillah zan ce, na yi muku bismillah zan ce, bismillah zan faɗi sal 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 sal, bismillah zan ce. Zan yi waƙan waƙe ummi oh. Sai a kira mini Salma baby oh.
Take it. This now I just come.
Musa. Musa.
Kai. Ashe, ai kai ga baban.
Okay, hello dad.
Wallahi tallahi.
Ai mun ba mana haka ai. Ai ba mana haka.
Ba musu haka.
A'a.
Ai shi ne abokina.
To.
Eh, to shi ne daman sunansa Tireje. To da izo sai ce zai zo i gaida kai. Dan na gaya mar kana bakin rafi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Zai zo i gaida kai kuma saboda neman albarka. Wannan amini na ne.
Allah sarki.
Ya zo za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda alban ɗin da nake zan gabatar.
To.
Kuma wannan iya da ƙoƙari shi ma a ƙasar da yake.
To.
From Dalba.
Furandal daga Dal izo.
To.
Can jamhuriyar Garko.
To, yasa ku to dole yare ba na jin ma abin da kuke faɗa.
Saboda haka in Allah ya sa dai nan da kwana 3 to za mu ƙara yin wani sabon alban ɗin ne da shi.
Na'am.
Gaskiya ne.
Eh, dan waƙoƙin nasa suna burgewa.
Shine mar wannan ma muna training, muna rahasal ne, muna rahasal.
Ana taka rawa yadda ya kamata. Yau.
A matsayin ku na musulmi kuma 'ya'yan musulmi, ai ya kamata wani abu ku shirye shi.
Eh, dan wannan kuma da wannan.
Gaskiya ne ba.
Abin da za ku yi, ku kiyaye haƙƙin Allah, ku kiyaye addinin, kuma ku riƙe zumunci.
To, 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 to,
Ku riƙe zumunci. Eh, kar ku raina na gaba da ku, ku riƙe sallah.
to, to.
Wannan gashin yadda ka san zaki a cikin naman daji.
Tana sa kwarjini a gurin waƙa.
Kwarjini ke sawa. A'a, idan aka sa wannan gashin aka gama da wannan makirfan ɗin a jikin kwalin sidin, to ko baka ne sai ba saya ba za ka saya.
Za a siya saboda gashin.
Abin da nake so da ku, ai waƙa ba illa ba ce.
To.
Karai. Ka ji abin da nake so baba ya faɗa kenan.
Ya mi.
To ka je za mun shari kenan. Je za mun shari.
Thank you, Baba.
Wallahi jiya baba turin ruwa gaba ɗaya wata ke cikin geran nan ce ta fito ɗaki.
Thank you, Dad. Wallahi sai da wando na ma sai da aka cire aka shanye.
Ƙawata, ina jin da yanzu kin san burina sai kin faɗa kullum burina kawai Allah ya fito min da mijin aure mai aure. Kuma ki bani mijin da za mu zaman lafiya da shi.
Wai zancen aure.
Kamar kin shiga zuciyata kin gani, wallahi kullum buri na roƙon Allah nake. Allah ya fito min da mijin aure. Sai gaya miki haka wallahi. Amma kin san me?
Ji min wasu magwara suna aure ne.
Ni kawai buri na wanda nake son aura Musa. Allah. Insha Allah.
Ke sai mun ga birni.
Da wacce ta isa da wacce bata isa ba, tulu kawai kana nan sai ta dinga raina mana wayo. Haba da Allah.
Kai Allah ba za su faɗi ra'ayinsu ba, wayannan mu su ne namu, wayancan ne kuma ba namu ba.
Banda ma dai tulu an samu matsala Allah wallahi.
Eh. Kai matsala ka kafa ka ce ɗaya ta fi ɗaya.
Eh, hawa a wayan nan namu ne ke ya sunan ki?
Kai da rai wayannan namu.
Sunana Larai.
Akwai duniyar ci a fuskar ki, ke ba ya sunan ki?
Matsala ai daga gurgu.
Gurgu ta bacci ma mutunci fa.
Ali ta kawai kuna ruwa.
Ko dan ba ta gano alabara ko ba ne mutumina.
Tulu ɗaukan musu, ɗaukan musu ruwan, ɗaukan musu kawai tulu.
To ai to dan kama ai ka
Bari mu ɗau.
Eh,
matsala kai.
Eh, haba.
gidan mu ba nisa, ku ɗauko ku zo mu je.
Kin gane kin san matsalar ne. Ana gurgunta. Mu gama shirya da ku amma sai ku raina mana wayo.
Wai guduwa kuka yi? Guduwa kuka yi? Kai gurgu guduwa suka yi? To an fasa ɗebo ruwan.
Awa, awa.
Ba da Allah kai banza ne wallahi.
Allah mu koma mu je mu zauna. Mu je mu zauna.
Kai duk ka bi ka je ka firgita su da Allah.
Mu je mu zauna.
Salamu alaikum. Kina ina ne? Kina ina?
Na'am malam.
Fito, fito, fito.
Lafiya?
Akwai abin da ke damu gaskiya.
Me yake faruwa?
Magana yaron nan ce.
Wanne yaron?
Gurgu.
Gurgu namu?
Eh, gaskiya al'amarin yaron nan ya ishe ni.
To. A'a, ikon Allah.
Gaskiya. Saboda kin ga duk mutan garin nan magana ake akan yaron nan.
A'a.
Magana ake kan cewa yanzu kwace-kwace ike idoki wannan, maru wannan. To saboda haka ni dai gaskiya ina ganin zan ɗau mataki akan gurgu.
To malam ya za ka yi da shi? Gurgu ya za a yi da shi?
Akwai wani abokina, wani rabar Balasila Kila. Ina ganin shine kaɗai zai iya yi abin nan da al'amarin yaron nan. Saboda haka zan ɗauke shi kawai zan ba wannan, zan ba shi.
Malam kenan. Ni da kai ba mu ɗau a alar gurgu ba da ƙin jinsa sai wani ne zai iya. Ai gurgu sai mu. Wa zai iya lura mana da shi? Tsakaninmu da gurgu sai addu'a. Ni fa ba wannan ce ma take damuna ba. Wannan yarinya da take zaune a gidan nan.
To, tana ina ne?
Tana ɗaki tana bacci. Ka gani? To ta zauna ta kasa cin abinci. Sai kwake-kwake take wai a baiwa dangin miji haƙuri su dawo su mai da ita gidan miji. Wai ashe daman ita ta sa mijinta ya saki.
Dama na gaya miki. Wannan yarinya ita ce ta kutukutun al'amarin nan ya lalace.
Ya shi ne nace zancen mai gida ya zo.
Ita ce ta kutukutun al'amarin ya lalace.
Ƙwarai kuwa.
Amma da yanzu ta yi da na sani.
A da na sani na ƙarshe ma kuwa. Da na sani na ƙarshe saboda kwanciya ta nake yin za ta yi shara.
Yau.
Komai ita take yi a gida.
Alhamdulillah.
Ka gani?
Alhamdulillah. To ni yanzu ina gaya miki mai yadda yarinyar nan gurin wannan bawan Allah. Kin ga fa yanzu gashi ya dawo daga tafiyar nan. Ke kin gan shi kuwa?
Na gan shi kamar wani yare.
Kansa yayi wani irin ba abu kamar wani mahaukaci.
To yanzu
To ai ina ganin gaskiya dai a ɗauki yarinyar nan a mai da ita wajen wannan bawan Allah akwai matsala.
matsala mai gida babu wata matsala. Daman fa can matarsa ce. Haka ne kuma aure ne. Tunda musulmi ne ita musulma ce, to menene matsala a ciki? A same su a daidaita su. A daidaita ta koma ta ɗakinta asiri a yafi.
Ke kina ganin haka yafi? To shi kina zan yi shawara ne.
To kai shawara inda ya kamata.
Zan yi shawara. Dan har na tafi sai na
Inda ya dace ka je duk ku shawara a zo a samu a mai da ita.
har na tafi na ce to bai kamata ba komai.
To ya za a ne mai gida saboda Allah.
Zan yi shawara insha Allah.
To shi kenan mai gida, a da lafiya.
Zan tafi gurin. Madalla.
Ai jama'a, wannan yaro Ubangiji Allah ya raba da bakin duniya. Wai gurgu ake cewa duk ya gama gari, ta keken gari irin wannan wai ya gama gari. Da aka kawai a sa mai shi a baki, to Allah ya rufa asiri.
Kai, kai. Zo nan. Ba gani ba ne? Me a lidan nan?
Kaya ne Alhaji ya aike ni.
Fashi. Ka ce na karɓe zo ya belin sa. Wai Allah na. Dinga abu ba ladabi, ba biyayya, haka ake yi? Ha? Alaikum salam. Kande, na gaji. Na gida. Madalla. Kin dawo? Kin ƙarasa can gidan naku?
A daman baba na zo da wani batu ne. Ba abinci a gida.
Ba abinci. A ina ba abinci?
Can gida.
A gidan mijin naki?
A gida ne gidan mu. Ni ban san ma da sana'a ko ka ce na da kuɗin aure shi.
Eh. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka yaran nan zai mana?
Shi ne na ji baba.
Kan da kada kowa ya ji maganar nan. Abin da nake so da ke yana mana iskanci. Abin da nake so da ke ba? Ki koma gida ki haƙuri ki koma. Zan yi miki aiki yanzu yanzu nan.
Kai in biya ta gida kenan.
A ka ki biya. Ai ba na son ki biya in mahaifin ki ji kuma ai lamari ya lalace ai. Eh ba na son ya ji ba. Kin fahimce ni? Ki biya zan aiko miki da komai. Shi ma yana nan tafi.
Yaushe baba zai dawo?
Ai ina ji in muna ji yau muna Talata ko to ran Juma'a zai dawo. Saboda sun je so dokunan hakimi. Ran Juma'a za ki gani ya dawo garin nan. Kar ki damu ba wata matsala. Ki tura min shi. Kai ustaz, masallacin ku yafi kowanne mutane.
Ina dan akwatin kuɗi da kuke bi anya ana saka kuɗi naki.
Kwarai kuwa. Ana abubuwa, ana tare abubuwa sosai a gari.
Zan gwabza mamaki ina kuɗaɗen.
Kudaden suna na an ajiye su a gefe.
Ka kawo ana wani.
Allah ya gafarta mai gari.
Zai fi kai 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 mu Hausa sak. Mu Hausa sak.
Wayannan mutane da suka shigo garin nan, su Musa, sun je binni sun dawo sun zo da wani sabon abubuwa, sun tara gashi a kansu inda ka san kan kura.
Eh. Eh. To.
Ya kamata a yi musu magana ko kuke da aikin magana kan wayannan mutane.
Kanka ne? Kanka ne?
Yawa, salamu alaikum.
In ka kore su me za ka ba su yi?
Wa alaikum salam ya akhi.
Mai gariri ne, mai gariri ne, mai gariri ne. Yawa! Kai, wa da kai usan kai ta cikin gurin
Assalamu alaikum.
Rika maka kuɗaɗen mu akwai
munafikan banza, munafikan wofi. Kai ku masu ci da haƙƙin Allah, ko ku fake da addini ku dinga cin kuɗaɗen dukiyar mutane.
kuɗin masallacin mu da zai kawo mana.
Kai kaga so ina tallafin juma'a da ake yi kan masallacin ku yafi kowanne ciki.
Ya min magana na ce wannan fi sabilillah yake so a masallaci na masallaci ne ake gyara masallaci da kuma makarantar da za a gina.
Wallahi za ka bari wancan.
A'a, me za gina?
Za a gina abin madrasa.
Waye baka damar gina makaranta?
Saboda taimaki ƙananan yara masu tasowa ƴaƴan koyon.
To mu a rayuwarmu,
‘Ya'yanka ne?
Tunda ku ku sai kun yi karatun ba sai sa su ba.
‘Ya'yanka ne?
ko zuciyarmu ba ma buƙatar mu tallafa wa ƙananan yara ko manya, ko ka ce za ka fake da addini. Wallahi tallahi mun fi ka rashin mutunci da addinin da za ka fake da shi utas mugu.
Wannan kana bishire.
Wa?
Babanka ne mashi.
Sai ku fake da addini, masu ci da addini, shegu gidanku ya fi kowanne tsayi, hawa huɗu ne ko biyar, matsiyaci.
Waziri,
Barka daɗe.
ya hanya?
Hanya ga tana ta fama da ita.
Ikon Allah. Ya hakimi?
Hakimi yana nan kalau. Kai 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 kai, na sha binni, amma abin da yake damuna da binni, ranka daɗe, hanya akwai buhunhuna a titi.
Allah. Eh, gaskiya gaskiya.
Ni waye?
Ka sha turi zaka ce.
Allah ya kiyaye, ba na turi, sai dai in yi dan waken zagaye, ban gaji turi ba.
Allah. Allah.
Allah ya baka yawan rai, kana rarrabewa da ni. Allah ya baka yawan rai. Ai ka san ka fi kowa sanin daga binni nake.
Ka shiga gidan hakimi?
Na shiga gidan hakimi.
An ce maka hama kan ɗakuna ne har bakwai a gidan.
Kai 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 kai, hakimi ya ce in gaishe ka, in kuma gaishe ka, in ƙara gaishe ka, in sake gaishe ka.
A'a, ina amsa.
Yawa yawa, ya ta da aka aure ko?
Ina amsa.
Eh.
Kande. Kande, eh, na aurar da ita.
Kan da yar waje na.
Ya ita ya to Allah kwantar da hankali da.
Ina zuwa. Ina zuwa. A kan me ya hakimi ya me gari ka fara irin wannan abin ne?
A'a, na gani da ido ne.
To ina jin ka.
Akwai kasan ka kai ma yana nan. Eh, mun tatse shi iya tatsa. Ka kwantar da hankalinka.
A yi kaɗan. Ya yi kaɗan.
A'a, kana fa da jari.
Allah ya baka yawan rai. A kacan wannan dukiyar aure ta wannan yarinya, sai dai in samo Ghana ana cikawa must go. Kaga Ghana must go.
Ina kake nufin zaka?
Ba inda zan ji dan ni eh kware kuwa Ghana must go na gane. Eh
Ba fa inda zaka je a nan garin.
kana ji na? Wato sai ka taya ni murna.
Na taya ka.
Ina dabbobi da na siyo hakimi na sa a gidan gona.
Haka.
To suna nan fa sun riƙa sun yi wayo, sun yi dam, sun fi ni ɗum.
Iye? Kai!
Allah kuwa.
Dawakai sai su hawan sallah.
Wato kana ji na mai gari, wallahi wani farfesu da aka kawo daga gidan hakimi, wallahi na ɗauka Allah san aka yi farfesun nan.
Ina jin ka waziri. Allah.
Wallahi na gaya maka mai gari. Kuma yanzu ni daga nan sai binni zan koma gidan hakimi.
Ka tare?
A ai yanzu na ga kafa wasu abubuwa ma da hakimi idan ga nuna min da ban sani ba, sai daga baya na gaggane.
Kai tsaya. Waziri.
Ranka daɗe.
Ya za a yi ka bar garin nan ka sa mu kori yaro yanzu yaro ya da ya ta'azzare mu ya zo da karatan mutane.
Ba.
Musa. Yaro ya zama keke.
To kai Allah ya baka yawan rai, dan da muka ka ubansa garin nan, Musa me ya sani? Ba abin da Musa ya sani. Ƙidarumi ne, ƙidadaje ne, tafki ne, magarya ne. Kuma kai in ba ma ai ba na son ranka ya dinga ɓaci, domin da uban yaron nan ya zo, ai ba judala ike yi. Sai muka ce to kar i ɓata tarbiyyar al'ummar garin nan da kewaye, mu kai shi can bayan gari. Kuma ka fi kowa sanin cewar yadda muka je muka ajiye uban a ƙetaren gari, ɗan ma idan ika gargada sai mu ɗauke shi mu kai shi ƙetaren gari. Duk kujerar da muka ƙirƙira muka ce za mu yi masa sai mu karɓe.
Da gudu.
A'a. To ni daga nan sai gidan hakimi.
Ni fa ba na son ka ce za ka tafi ba mu raba wannan musiba. A'a, a'a, kai.
A Me gari kai ma ko ka ba riƙe riga ne?
Wallahi a'a, dole riƙe ma riga ba ka ce za ka gudu ka samu kori yaro, yanzu yaro ya dawo da katin katin mahaurawa.
To yaro da ya zo da su, na ji ya zo da wata ɗabi'a wacce ba a karɓe ta ba. Dabara zami yanzu zan shiga in ji in dawo, ina dawowa zan taho da dillali, sai mu je mu ɗaga gidan mu siyar mu kore shi daga garin.
Abin da na fi so kenan.
Mun kwaci gidanka, mun kwaci gonarka, mun kwaci filinka, mun kuma ƙwace dukiyarka, mun kore ka, ka je duk uban da za ka gaya ka gaya, babu mai iya ɗaukar mataki akan mu. Mu ne garin nan, mu muka san garin nan, mu ne 'yan garin nan.
Wannan haka yake.
Kuma duk mutumin da ya ce ba zai bi dokar mu ba, wallahi duk mutumin da ya ce ba zai bi dokar mu ba, a shirye muke dokar mu da ta kama shi, ko ta bi ka shagon Cali har ofis ɗin Cali za mu je, ko kuma mu bi ka gurin Abdulhadi mu je mu kama ka, ko mu tafi gurin Rabi'u Ibrahim ya Cali mu riƙe maka wando, mu riƙe maka riga, mu kaɗai muka san abin da za mu yi maka.
Kai, mun yi wannan aika aika kake nufin har za ka tsallaka ka tafi Sudan karo karatu ba inda za ka. Sai mun tsaya mun ga ƙarshen mu wallahi.
To me gari, idan na tafi Sudan karatu bakin ciki kake yi?
Na yi.
Kar kai bakin ciki dan na tafi Sudan, ba komai zan je in yi ba, ba kuma za ta taba kujerarka ba.
A'a.
Kuma idan muka kama mutum sai mu yanke masa hukuncin 300,000, 250,000.
Kai waziri, saurara, saurara.
Ka dinga ɗaukar 100,000 ina tashi da 100,000 nan.
Waziri, wallahi baka isa ka dinga amfani da suna na kana bata min suna ba, ni jama'a suka sani, sai ka fake da ni kana hana mutane sana'a su, sai ka fake da ni kana daura mutane, sai ka fake da ni ana koran mutane, wallahi tallahi ba inda zaka.
Wallahi ba tsoron ka nake ba, wallahi sai na tafi. A bashi na ji na shiga ƙarƙashin al'arshin ka na fake ina koran mutane da sa hannun wa nake yi. Duk wanda na riƙe ko na kai gidan prison ko na kai kotu, wallahi da sa hannunka na kai shi, kana da percentage.
Ai na ai da kai muka shawarta cewa mazalunci mutanen nan ko?
Na ji da ni aka shawarta a zalunce su da muka yanke wa wancan ɗayan naira 250,000, 100,000 na dungure ka na miƙa maka cikin dare, na ɗauki 100,000, shi kuma wancan ɗayan mai ɗaga kwalbacin na ce ga 50,000 nan da shi da ƴan uwansa su kakkasafta ta, saboda na ƙi jinin a ce ana zaman lafiya.
Mu tare mu haɗa teburin shayi, mu haɗa teburin shayi, wallahi baka isa ba, wallahi ba inda zaka, wallahi wallahi.
Wa? Na daina zuwa. Wallahi duk wanda suka fito daga gidan kaso yanzu tarko na suke su kama ni.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina ta sallama ki mun banza. Hadiza. Ke da Allah ana miki magana, saboda mai ana miki magana ba za ki saurari mutane ba. A? Wannan ai iskanci ne ta miki magana kina ji. Ke da Allah magana ake miki.
Wallahi ba abin da za ka ga mini kam ka cuce ni, wallahi ka cuce ni. Gashi ne sunan Musa yayi kuɗi.
Ni na sa. To shikenan.
Motoci iri-iri. Mata ɗebowa ki daga can gari, daga can birni yana kawo su cin kai da suna da ni ake cin ka cuce ni. Wallahi da na su ba shawar arziki kake ba ni ba da ban yi ba.
Na cuce ki.
Wallahi ka san na yi wa miji na rashin mutunci.
Kuma kike kama suna na kai tsaye.
Dan tala ni
Kike kuma kama.
wallahi ni kan ka cuce ni dan tala.
To shikenan.
Gashi yayi kuɗi ya bar.
Ya zama ɗan ƙaruna. Nace ya zama ɗan ƙaruna. Ya kai ki mun iskancin banza iskancin wofi ko dan na ƙyale ki.
Ai wallahi ni dai ka cuce ni dan tala, wallahi kai ka cuce ni. Gashi ne suna yayi kuɗi ya bar ni.
Madalla. Madalla.
Sai bi wa Allah godiya. Wannan shine nasara da ake so a samu.
Eh, ba yadda za a yi mu mun zama lu'ulu'u a juji.
Ƙwarai.
Ba 'ya'yan kowa ba sai ɗaukaka.
Haka ne.
Eh, sai ɗaukaka. Sai alfarma a ko ina a duniya ka bi can a cewa ne tumaya timaya.
Yanzu kaga riba da abin da aka samu, banda masoya da aka samu. Ni dai kuɗi mun karɓa, mun karɓa, mun karɓa, mun karɓa, an zuba a banki, an zuba a banki ba san adadi.
Sai a daluba a rumbu.
Dan na tura kuna karɓowa, har ta kai ta kai yanzu nan yanzu kira na ke man karɓi kuɗi sai na ji kamar an ɓata min rai.
Wallahi tallahi ba za ta wani. Nan kuma tafi. Shiga kan na je su cin mun.
Da aka kawo motar allo za a ɗebi 'yan makaranta kai su da ta ce ba zai hau ba.
Kwace masa ma allo aka yi. Aka ce billahi da Allah ka bi ba.
Shi ne ai.
Ita rayuwa na ba ya ga take banza ta tayi ba. Assalamu alaikum. Ya kai Musa ya kai.
Ka ƙara ce mun Musa.
Kar kai mana rashin kunya.
Kuna ji ya ce mun Musa ko?
A to ba za a faɗa ba.
Na ga maka suna na Timaya.
Ba yau muka fara zuwa kuɗin ba fa.
In takamar ka iya shege da iskanci, to yanzu na yi kuɗi na fita sanin ka. Ina mai tabbatar maka jiya ba yau ba.
A jiya ba yau ba, tsohuwa ma da ta ji kiɗan kalanguwa ya gaja ce.
Kai rashin kunyar da muka yi, me ka sha, me kai, wani irin iskanci kai a Ka sha giya ne?
Okay. Na sha Na sha balalin, na sha roti, na sha diyaza, na sha lara, me ba ban sha ba.
Ko ka sha tali?
Da ka yi mun iskanci, kai mun gadara, kai mun takama, kai mun yanda kake so. To yanzu na fita sanin ka.
Shi din wannan?
Eh, ai saboda akwai wata 'yar alaƙa.
Din wannan? Sai na harbe shi.
Saboda akwai wata 'yar alaƙa.
Banza to cikin banza yana tsorata karuwa.
Kai
Allah. An daɗe ana faruwa ƙasa tana shanyewa, mun ci mutuncin wayanda suka fi kuma ba ku ba.
A to kwana da kai wannan magana ka ƙara min kauri ba ma gujiya ta zauna akan kashi. Ni yanzu na tara kuɗi, na tara dukiya, wallahi na fita sanin ka.
Ga ya kamata wannan aiman lilo.
Okay.
Har kuna ji ma iya ƙoƙarin iya ina faɗa iya faɗa saboda banza ne kai.
Kamar ya kai jimana, kai jimana.
Wallahi sai an yi maka
Idan kai wallahi wallahi Idan ba kuka mun lilo Musa, Musa,
sai an ma lilan Lagos. sai an ma lilan Lagos. ayi da kai Musa kake gaya maka.
Lilan Lagos.
Lilan Lagos za a yi.
Lilan ma irin na
Musa gabara yana sake magana sai na daki gaba ɗaya injin ka, sai na dakan ma kafireto, wallahi sai na dakan ma kafireto.
Musa zai daidai ni.
Musa kuma ina lilan ma na Lagos
ba wata alaƙa, ba wata ba wata alaƙa eh da ita za
Musa na Musa
ka san lilan Lagos. Sai an ƙirga huɗu.
Aba Musa. Aba Musa. Aba Musa.
Uku huɗu.
Fita fita ja ire sai an yi magana ku da cinye abincin makota ba da ma a shanya dawa sai ku samu ku gyagije ku cinye dawa mutane. Bayan yi magana kuma ku ce ku saka in ya da ka ce waziri ya zo, ka ji kai yan sawar waziri da ya zo sai ka ce waziri ne ya zo neman shi da kansa. Eh, ka ce waziri ne ya zo da kanshi bai same shi ba. Yawa waziri ne ya zo saboda nan kewaye nake duk wanda bai biya haraji ba to zai gaggauta barin garin nan. Ba zan juri haka ba. Yawa kai kai, zo nan, zo nan, zo nan, zo nan.
Allah ya maka.
Zo nan.
Allah ya maka. Allah ya maka.
Kai, kana ji?
Ina jin kai labai.
Ba zai yiwu a garin nan dan kana auren yar wazirin garin nan ni kenan kuma ka dinga karya doka ba. Dokar nan da muka sa ba ma kowa ba, ba ku yan gari ba, mu kanmu daga ni har mai gari biya muke yi harajin da muka saka. Kuma ka san ba za ka iya ci da yarinyar nan ba, za ka tabbatar ba, ba za ka shayar da ita ba. Kullum sai afkin ka je ka auno masara a tuka tuwa a gidanka, bayan masaran ma masu ita gudun ta suke yi. Kare ka bari ruwa ya sako ma ka sa lema kanka, wallahi ba zai yiwu ba.
Yalla bai. Wallahi ko shekaran jiya ma sai na siyo mata yan shilan tattabara guda biyu kuma na kai ta gyara da shi.
Shilolin tattabara ka so ka mata?
Kwarai kuwa.
Bayan ta gaya min tun da kake a gidan ma ba a taɓa dafa ta shinkafa da taliya ba, kuma kana cewa wai ya kaza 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 yan shiloli guda biyu ka ce ko kaza aka girka aka dafa aka baka a baki ko? To bari in gaya maka, tun da dai ba ladan noma na baka yan nan ta ba, to ina tunanin watan fitarta a gidan ya kama.
To bara ka je labai, abin nan da kake faɗa ya ishe ni kuma ba zan iya ba. Yar ka je ka riƙe. Daman ni ba ni na shirya auren nan ba, Ibrahim Inyas shi ya daura min auren nan. Amma tunda abun nan ya zo da rashin mutunci, zan je in kwantar da kai in gaya masa ya sakan maka yarka, dan yana ban umarni saki ta zan.
Ko salakila za mu je sai mun samu an kan salakila an gama salakil salakil an gama salakil sai za ka zo ka gaya min.
Eh, shi ma balasilan da kake magana ai baya ɗaukan maganar kowa in ba ta Ibrahim in ba ta Ibrahim Inyas din ba. Kuma dan haka ka je can ka riƙe yarka, ni ba zan iya ba.
To wallahi tallahi sai na kila ka da duka tun da ni ka ciwo mutunci ba ka duba darajar da yadda da ba darajar mutunci da yadda da baka ka zage ka ci wulakanta ni ka ga ba da ka tsukuri ka ci mutuncin rawani na ba. Wallahi tallahi sai ka ga yadda za mu ƙara shi da kai. Kuma ya zage ni kuma ya min tsuka, banda Allah ya sa ba ɗan da ya san da ya zage ni ya min tsuka da mutunci na ya zube. To zan je sama na Ibrahim Yas din. Kaga yaro ku ce da zo yawa ka ce mai waziri ya zo. Eh, yaro ne mai nasiha. Eh, kuɗi ya kawo na ce kai gida ya ajiye. Eh, kuɗi ya kawo na ce kai gida ya ajiye. Wannan yanzu da ce da baki a gurin nan Ai shi ke da yadda ka dace abin da ta tashi dan ciki na. Allah kiyaye.
Ya kake matsata menene?
Ai ranka dai abin ne.
Abin ne?
Raina ne ya ɓace.
Kawai ka duka matsatan kuma gare da badal Me?
ne. Wayannan timaya ni sun hana ni sakewa. Kiɗa kiɗa ba na son kiɗa. Kullum kiɗa kiɗan nan gashi ba wani kiɗa bane, dama yaban annabi suke yi da sauƙi. Kiɗa suke ta yi na iskanci. To ni dai ranka daɗe karo kan ɗauki wani mataki nace to zan zo in gaya maka.
Ka kyauta.
Ko ba gaskiya ba?
Ka san abin da za a yi.
To ai ni aka mai timayan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yalla bai. Allah ya baka yawan rai.
Kai me kake magana ne? Me?
Wallahi yalla bai, wallahi yalla bai, ne aka mayar tima domin ni aka tima da ƙasa ya ba cizon ka zan ba. Rahin mutunci aka yi min sai da na gama tamin na gama budget project zan yi kawai nake ga maka ranka da ina zuwa na tayan matata. Wai ta kashe aurenta, ta kashe aurenta, wai ta bi timaya, ita ma waƙa za ta koma. Tana nan ta yi wani kitso mai yare gaja, ita ma wai waƙa za ta koma.
Ya fi ni matsala wannan. Ya fi ni.